Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarinsu kashi na 12. Kuɗin da kuka bamu bai cika ba, don haka sai kun ci ko za mu ba ku kaya. Mutumin ya faɗi yana kallon idan Raja. A hankali Raja ya ɗaga kafaɗarsa ta dama, sannan ya gyaɗa kansa tare da sakarwa mutumin akwatin. Na fahimta. Ya faɗi yana neman bindigarsa a aljihun wandonsa na baya, kuma yana kamo bindiga ya fiddo da ita, sannan ya saita ta akan mutumin. Bai yi wata wata ba, ya matsa kunamar. Ƙara harbin bindiga ya karaɗe wurin. Mutum ukun da suka zo tare da wanda aka harba suka yi ƙoƙarin guduwa, amma sai Roda da Zuzu da ke tare da Raja suka buɗe musu wuta. A nitsa Raja ya sunkuya saitin gawar mutumin da ke yashi a ƙasa, ya kai hannunsa sannan ya binciki akwatin. Kun yi wa kanku, ba kuɗi sannan babu kaya. Ko danga ta rai ma kun yi? Daga haka ya miƙe ya juya, Roda da Zuzu na take masa baya. TOC, Douglas Crescent, Ƙaura District, Game Village, Abuja. Kamar yadda na muka bayani tun daga farko, ina son na fito takarar sanata ne. Don haka ina buƙatar wasu 'yan kuɗaɗe masu yawa, wanda zan yi amfani da su wurin yin kamfen. Ka san yadda mutanen Najeriya suke, kaji ne sai da tsaba. Idan ba su ganka da wani abin duniya ba, ba za su ko kalle ka ba, bare ma su zaɓe ka. Don haka na ce ka dawo kusa da ni don ku min aikin da ya fi wanda kuke yi min shi a garin Kano. Tar murya Alhaji Bala ke fitowa daga cikin laptop ɗin da ke gaban Raja. Zaune yake akan kujerar falo, Roda na zaune a gefensa. Waɗannan su ne irin maganganun da suka yi da shi a ranar da suka tattauna da shi a ganawarsu ta farko, ba tare da sanin shi Alhajin ba. Raja ya ɗauki komai ta cikin wata na'urar ɗaukar hoto da magana, wadda ya sakala a gaban rigarsa a wancan rana. Roda ta ɗaga hannunta tare da bubbuga kafaɗarsa. Mun yi aiki mai kyau, Raja. Ina tunanin wannan hujjar ma kaɗai ta ishe mu. Ba ma buƙatar wata. Ga mamakinta sai ta ga ya girgiza kansa yana jingina da jikin kujera. Ba su isa ba Roda, muna buƙatar wasu. Cike da mamaki take kallonsa. Wace hujja za ta buƙata bayan wannan? ‘Yar wannan magana tasa da suka naɗa, wadda bata wuce minti 2 ba, ita ce ta shigo da su wannan rayuwar da ba tasu ba. A ganin ta wannan kaɗai ta isa ta hutar da su aikin bautar da suka sha tsawon shekaru 4. Roda, ba ni da ke kaɗai Alhaji Bala ya zalunta ba, ya zalunci mutane da dama, ko ba shi kaɗai ne yake zaluncin ba, har da ɗansa Usman. Kin san yara nawa Usman yau fyaɗe? Cike da ƙunan zuci Roda ta girgiza masa kai, don kuwa maganarsa ta tana mata da bayanta, rayuwarta ta baya da mahaifiyarta, da ma abin da ya zamo sanadiyar rabuwarsu da mahaifiyar tata. Kusan yara mata 10 yawa fyaɗe. Ta rintse idanta tana kawar da kai. Raja ya zauna da kyau, sannan ya kamo hannunta. Kar ki damu, za mu ga ƙarshen komai. Za su kwashi kashinsa a hannayensu. Sai an ƙwatar wa kowa haƙƙinsa. Ba ni da ke kawai ba, kowa Roda. I mean each and every one da suka taɓa zalunta. A hankali wata ƙwalla ta sako daga idon Roda, ta kwanta da kanta a kafaɗar Rajan, shi kuma ya shiga bubbuga bayanta, alamun rarrashi. A hankali ya ɗaga kafaɗarsa ta dama yana faɗin wannan hujjar ta yi kaɗan mu kai babban mutum irin Alhaji Bala ƙasa. Muna buƙatar hujjoji masu tarin yawa, waɗanda ba wai ƙasa kawai za su kai shi ba, rugu-rugu za su yi da shi. Za mu kai masa wannan kayan, kuma kin san daga haka zai ƙara yarda da mu, mu kuma daga haka za mu ƙara ƙaimi wurin kai shi ƙasa. Roda ta share hawaye, tana yarda da magana ɗan uwanta ɗaya tilo da ya rage mata a duniya, tunda har ya faɗi ta san zai cika, zai aikata duk abin da ya ce. A idanunsa kawai take hango irin faɗi tashin da ya riƙa yi a rayuwarsa, don kawai ya ga ta samu gobe mai kyau. Lokacin sallah yayi, zan je masallaci. Ya faɗi yana miƙewa tsaye, sannan ya dafa kanta ya fice daga falon. A balkoni ya haɗu da su Zuzu, suna zaune sai zuƙe-zuƙensa suke. Wutar da ya hango a jikin tabar jagwado ce ta sa hayyacinsa ƙoƙarin rabuwa da gangar jikinsa. Su ma kuma sai a lokacin suka lura da shi, da haka suka yi saurin kashe wutar dukansu. Don sun san matsalarsa da wuta, sun san halin da yake ciki, shi yasa ba sa shaye-shaye a kusa da shi, saboda suna son sa. Suna son sa saboda yadda ya taimaki rayuwar kowannensu. Sai da Raja ya dafe bango, sannan ya dawo hayyacinsa, da kyar ya kalle su. Lokacin sallah yayi, ku tashi mu je ku yi. Ai ka san ba za mu je gaban Ubangiji muna warin wiwi ba ko? Oga Raja, ka bari sai mun ɗan yi wanka. Ka gane ko? Cewar Alandi yana miƙewa. Yadda yake magana kawai ya tabbatarwa da Raja cewa sun bugu.
Ya girgiza kansa yana ɗaga kafaɗarsa. Ya sauya komai a tare da su. Wannan shaye-shaye ne kawai ya kasa hana su yi. Amma ya ƙudurce a ransa cewar suna gama wannan aikin zai sa da kowannensu da rehab. Ya duba agogo ya ga lokacin tashin ɗaliban makarantar nan ya kusa. Da haka a gurguje ya ƙarasa masallacin estate ɗin. Ya yi sallah, sannan ya fita ya tsaya inda ya saba tsayawa don ganinta. Brick Hall School, Ƙaura District, Abuja. Michelle. Tsaye take a tsakiyar abokan koyar faɗanta na Kung Fu. Tana sanye cikin yunifom ɗin koyar da wasan Kung Fu ɗin. Ta ɗau matsayarta, yayin da hannunta na dama ke dunƙule, ta saita yarinya da aka haɗa su faɗan. Ɗayan ma a dunƙule yake, amma a ƙasa. Ɗaya yarinya ce ta kawo mata duka. Hakan ya sa cikin salon faɗa na Kung Fu ta ware hannunta na dama, ta kama hannun yarinya tare da banƙara shi, ta rataye hannun yarinya a kafaɗarta, sannan ta kawai yarinya bugu a gefen ciki da hannunta na hagu. Da na yarinya ta shiga ɗaga hannu alamun saduda. Michelle ta sake ta, hakan ya sa hall ɗin koyon wasan nasa ya karaɗe da tafi. Ita ce ta yi nasara kamar kullum. Cike da girmamawa ta miƙa malamin kung fu ɗin nasa gaisuwa, sannan ta ja da baya. Malamin nasa ya ɗan musu wasu jawabai akan wasan, sannan aka sallami kowa. Ita ta koma jikin lokata inda ta saba aje kayanta, ta sauya kaya, sannan ta danƙa Angelica riƙon jakarta suka fito tare. Sai da ta je wurin Adawiya suka yi sallama, sannan ta karɓi jakarta a wurin Angelica, tare da sallamarta, ta shige mota. Baba Ali ya tayar, suka fita daga makaranta. Kamar jiya, yau ma sai da ta ga Kuliya tsaye a jikin gate ɗin estate ɗin. To wai shi wannan me yake zuwa yi nan? Ta tambayi kanta. Sai kuma ta share tare da faɗa kanta cewa to ita ina ruwanta ma. Har suka kai gida tana shan hannu. Ta fita daga motar sanda suka iso gidan, ta shiga ciki. Ta samu Dala ita da Mama Ladi suna wasa a falo. Kai tsaye ta wuce sama, ta shiga ɗakinta. Abu na farko da ta fara yi shine aje jakarta akan work table ɗinta, sannan ta shiga wanka ta fito. Ta sauya kaya zuwa wata yaloluwar shift dress. Riga bata sauka har ƙasa ba. Bakinta kan singiletinta. Da nannaɗe gashin kanta cikin bun, tare da sakala wani hairpin ɗinta mai shape ɗin bow. Da saurinta ta sauko ƙasa, sannan ta faɗa kicin don ta sama kanta abin da za ta ci. Duk da ta ga abinci a kicin ɗin, amma alƙawari ne ta ɗauka wa kanta cewa ko yunwa za ta kashe ta, to ita ba za ta ci abincin Hajara ba. Jollof ɗin rice stick ta shiga yi. Babu jimawa ta gama, sannan ta dawo ta zauna kusa da su Dala ta soma ci. Loma ta uku kawai ta yi, wayar landline ɗin da ke falon ta yi ringing. Hakan ya sa ta ajiye bowl ɗin hannunta, ta miƙe tsaye ta ɗauki wayar. "Hello?" Ta faɗi a sanda ta kara waya a kunnenta. Murya Kawu Musa ta doki dodon kunnenta cikin kuka da shasheka. "Hafsat, ke ce?" Gabanta ya faɗi, amma sai ta dake ta ce, "Eh ammu. Ni ce. Ina Hajara?" Sai ta kalli falon kamar mai neman Hajaran a falon. Sannan ta kalli dining area tana amsa masa da ba ta kusa. "To ki sanar mata da ku yi maza maza ku taho International Hospital, Abubakar ba lafiya." Duk rashin hankalinta da ƙarancin shekarunta a duniya, ta san cewa jinya kawai ba za ta saka babban mutum kamar amminsu kuka ba. Dole akwai wani abu da ke faruwa da yayan nata mara kyau. Ko mutuwa ye? Rabia. Kamar yadda saba ganinsa jingine a jikin gate ɗin estate ɗin nan, yana kallanta da limsassun idanuwansa, yau ma hakan ne. A maimakon kullum da ta saba wucewa ba tare da ta masa magana ba, yau sai ta ɗaga masa hannu, sannan ta ya fito shi. Sai daga Raja ya faɗi, ganin yadda ta kira shi. Amma sai ya dake, ya fara taka zuwa gabanta. A lokacin da ita kuma ta hau hanya ta fara tafiya. Kamar jiya sai ya fara binta a gefe. "A can kake da zama?" Bayan ɗan wani lokaci ji ta tambaye shi. Sai ya ɗaga kafaɗarsa ta dama sannan ya amsa mata da "Eh, a nan nake da zama." "Wannan ɗayar ƙanwarka ce?" Ta kuma tambaya. Hakan yasa ya kalle ta kaɗan. Wato jiya shi ya mata tambayoyi, yau kuma ita ce take masa. Ya ɗaga kafaɗarsa ta dama yana faɗin sunan ta Roda, kuma ƙanwata ce. Rabi ta gyaɗa kanta tana kallon hanya. "Kai ma Kiristan ne?" Sai da ya ɗan tsaya ya kalle ta na ‘yan wasu sakanni, sannan ya ci gaba da tafiyar. "Ni musulmi ne." "To me ma'anar Raja?" Ta tambayi abin da ke mata yawo a ka tsawon lokacin da ya faɗa mata sunansa. Bisa ga mamakinta sai ta je ya murmushi. Hakan ya sa ta juya ta kalle shi. Murmushin kuwa yake, wanda ya ƙara bayyana kamarta da shi. Raja na nufin fata, I mean wish. Za kuma ki iya kiransa da Hope, amma sunana na gaskiya Zaid. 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 Ta maimaita sunan kusan sau biyar a cikin ranta. To Zaid ɗin bai fi ba, amma yake wani kiran kansa da Raja? Sai ta tsaya a sanda suka fito bakin titi. Kamar jiya, Yau ma sai da ya tsaida mata tasi, sannan ya ce kada a ɗau kowa sai ita. Daga haka ya ɗaga mata hannu, ya koma layin da ya fito. Rabi ta yi murmushi tana kallon hanya. Hirarta da shi na sa ta nishaɗi sosai. Number 213, Naf Bailey Estate, a Sokoro, Abuja. Kuliya. A hankali ya sako kafarsa ta dama cikin falon gidan Anna, wadda take zaune akan kujera tana tsige zogale. Kanta ta ɗaga ta kalle shi. Ba shiri ta miƙe tsaye. Hakan ya sa taron zogalen da ke kan cinyar ta ya kife a ƙasa, zogalen ya zube. Ba komai ya bata tsoro ba, sai ganin yadda idanuwan kuliyan suka yi ja, fuskarsa ma ta yi ja, bisa ga dukkan alamun kuka yi. Suna haɗa ido da ita ya fashe da kuka, kuma hakan ba ƙaramin razana Anna yi ba. Sanin halin ɗan nata da ta rena, Kuliya baya kuka akan abu ƙarami. Idan har kaga yayi kuka, to abin ba ƙarami ba ne. Ita za ta iya cewa ma ta ranar da ta dawo da shi Abuja, har yau bata taɓa ganin kukansa ba. Da sauri ta ƙarasa kusa da shi, kuma tana zuwa kusa da shi ɗin ya rungume ta ya fashe da kuka mai ƙarfi. Anna ta ja hannunsa ta zauna da shi akan kujera bayan da ya sake ta. Ta koma kicin da gudu, ta ɗauko ruwan sanyi ta bashi, sannan ta zauna a gefensa tana shafa kansa. Me ya same ka, Aliyu? Kuliya ya aje goran ruwan da ya shanye kusan rabinta, sannan ya share hawayensa. Ya kamo hannun Anna.
Ba na faɗa miki cewar yau za mu fita kame ba?
Ya faɗi cikin wata murya mai rauni, wadda za ta iya cewa san bata san ɗan nata da ita ba. Da sauri ta gyaɗa masa kai tana shafa kansa.
To a wurin ne, ɗaya daga cikin ‘yan ta'addan ya yi ƙoƙarin harbi na. Shi ne Abubakar abokina ya ture ni, shi kuma harbin ya same shi.
Anna ta gyaɗa kai don ta san Abubakar ɗin. To yanzu me ya samu Abubakar ɗin? Ya haɗiye yawu yana share hawaye.
Shi ne muka kai shi asibiti. Bayan an yi masa tiyata an cire alburushin, ya ce a kira masa kawunsa. Ni da kaina na kira kawun nasa, na yi masa kwatance, ya zo ya same mu har asibitin.
Ya kai hannu yana share hawaye, sannan ya ci gaba.
To, kawun nasa na zuwa, ya ce yana so a ɗaura ƙanwarsa aure kafin ya rasu. Da kawun nasa ya tambaye shi waye mijin, sai ya ce ni ne. Cewa ni ne Anna.
Ya ƙara shi a raunane. Anna da ta fara fahimtar inda zancen ya dosa, ta share masa hawaye tana masa alamun tana jinsa. Sai da ya ja hanci sannan ya ci gaba.
Yanzu haka an ɗaura mana aure da ƙanwar tasa. Anna, wani irin so Abubakar yake bin, da har zai iya kasada da rayuwarsa ya ceci tawa, sannan ya aura min ƙanwarsa da yake ganin ita kaɗai ce ta rage masa.
Kana da zuciya mai kyau, Aliyu, duk da kana da saurin fushi, ni na san kana da kyawawan halayen da za a so a tare da ɗan adam na gari. Yanzu ina Abubakar ɗin? Anna ta tambaya tana ƙara share masa hawaye. Bisa ga mamakinta sai ta ga ya kwantar da kansa a kafaɗarta ya fashe da kuka da ya fi na da. A hankali ya ɗaga kafaɗarsa ta dama.
Anna, Abubakar ya mutu, mintuna 5 da gama ɗaurin auren ya mutu. Anna, kuma bai mutu ba sai da ya kama hannuna, sannan ya ce na kula da ƙanwarsa, kada na bari ta wahala. Anna, ina zan kai wannan nauyin? Ina zan kai nauyin da ya ɗora min?
Anna ta rantse ido, a sanda take jin sauka hawayensa a kan jikinta. Da kyar ta daure ta ci gaba da shafa kansa. Allah zai taimake ka, Aliyu. Shi kuma Abubakar Allah ya ji kansa. Allah ya sa mutuwa ita ce hutu a gare shi. Allah ya ba ku zaman lafiya da matarka, ya kawo da idon maƙiya daga kanku. Shekara ta 2000. Malam Ila, ina kwana? Cewar Zaid yana tsuguna har ƙasa, a sanda ya shigo shagon Malam Ila, wanda ke sai da kayan provision a 'yar ƙaramar kwantenarsa. Baki washe Malam Ila ya amsa masa, kafin Zaid ya miƙe ya zauna a kan bencin da Malam Ilan ke kai, sai ka kuma gaisawa, sannan Malam Ila ya bashi abincin da ya saya masa ya aje, kamar yadda dai suka saba kullum. Dan a kwanakin, kullum idan ya zo sai ya bashi abinci, karɓa ya sannan ya ci, suna ‘yar hira jifa-jifa. Kuma a cikin hirar ne Malam Ila ya so wa Zaid inda yake masa ƙaiƙayi. Ya kamata ka je ka dubo ƙaninka, ka ga fayo kusan satinsa ɗaya a can. Aliyu ya aje kwanon hannunsa sannan ya ce, ai wai kar su ga gaggawa ta ne shi yasa, amma ina kewarsa, don ba mu taɓa nisa da juna irin haka ba. Tazara awa 1 ne tsakanina da shi a haihuwa, kuma bayan wannan tazara ba mu sake samun wata tazara ba, a koda yaushe muna tare. Cike da tausaya Malam Ila ya girgiza kansa. Kaga abin da za a yi shine zuwa gobe sai mu je mu duba shi ko? Cike da zumuɗi zai daga kafaɗarsa. Allah ya kai mu goben. Na gode Malam Ila, Allah ya saka maka da alkhairi.
Washe gari da sassafe zai daidira a ƙofar shagon Malam Ila, ko fitowa ma bai ba. Haka ya zauna yana jiran fitowar Malam Ila. Sanye yake da wani farin yadi wanda Malam Ila da kansa ya bashi. Dan ya ce baya son ganinsa da wannan uniform ɗin. Kana ganin kayan zaka san cewa ba nasa bane, saboda yadda kayan suka yi masa yawa. Yana zaune a wurin har Malam Ila ya fito. Babu yadda bai yi da Malam Ila akan su wuce gidan marayun kai tsaye ba, amma Malam Ila ya dage akan sai ya saya masa abinci ya ci, sannan za su tafi. Hakan kuwa aka yi, sai da ya sai masa abinci ya ce tab, sannan suka kama hanyar gidan marayu. Bawan Allah, lafiya kuwa? Na ga kamar gidan marayun na a kulle. Kuma na ga kamar ma gobara aka yi, cewar Malam Ila a kiɗime. Hankalinsa ya wata irin mummunan tashi. Bayan da suka iso gidan marayun suka ga gate ɗin a kulle, kuma ko daga bakin gate ɗin zaka gane cewa an yi gobara a wurin. Mutumin da Malam Ila ya tambaya ya kalle su, kafin ya ce kwana 4 kenan da wuta ta kama a gidan, kuma babu wanda ya fita da ransa daga gidan. Iyaka abin da zai dai iya fahimta kenan a zancen nasa, bai san sanda ya yanke jiki ya faɗi ba. Kwanansa 3 a asibiti kafin ya farfaɗo, kuma da ya tashi farfaɗowan ma ba a hayyacinsa ya farka ba. Abubuwa ya riƙa yi kamar wanda ya samu taɓin ƙwaƙwalwa, sai zantaka yake barkatai, an kasa gane kansa. Ganin abin ba na ƙare ba ne ya sa Malam Ila ya ɗauke shi daga asibitin, dan ya ga abin ba na asibiti ba ne. Tashin farko gidan shi ya kai shi, amma matarsa ta ce fafur ba za ta karɓi tsintacciyar mage ba. Wato kai ga juji ko? Uban yaye yaye. To wallahi ba za ta sabu ba. A ina zan sa wannan gardin ƙaton? A gida ɗaki ɗaya? Ga ka, ga ni, ga ‘'ya'yana? To wallahi malam da sake. Haba Gambo, bai kamata kike faɗin haka ba. Yaran nan na faɗa miki cewa maraya ne. Idan biki manta ba, babarsa ce ta bani kuɗin da na miki yankan sunan Audu. Wallahi baka isa ba. Wato dan kawai uwarsa ta baka kuɗi ka sai mana ragon suna, sai na karɓi ɗanta ko? Na rantse maka da Allah wannan yaron ba zai zauna a gidan nan ba. Duk da Zaid baya hayyacinsa sosai, amma yana iya tuna yadda matan nan take wa mijinta masifa da bala'i. Yana iya tuna yadda take hakikan cewa akan ba zai zauna da ita ba. Tun bayan da ya fuskanci cewa Aliyun da ya rage masa ya bar duniya, rayuwarsa ta shiga halin ƙaƙanikayi. Ya ji gaba ɗaya ya gaji da duniyar, babu abin da ya fi buƙata sama da mutuwar shi shi ma. Ya ji cewar yana son ya mutu kamar Mamma da Aliyu. Dan da dama su kaɗai ne gare shi, to gashi sun rabu da shi. To ina zai sa kansa? Ba dan Malam Ila ya so ba, sai dan babu yadda ya iya, ya ɗauki zai mai da shi gidansa na da. Amma kullum sai ya kai masa abinci da ruwan rubutun da yake karɓo masa a gurin wani malami mai almajirai da ya sa a yi masa, don ya taimaka masa gurin dangana da halin da yake ciki. Safa rana dare baya taɓa tsallakewa, har ta kai ga Zaid ɗin ya da hayyacinsa gaba ɗaya, amma yanayinsa da ɗabi'unsa duka sun sauya. Baya son yawan magana, baya son fita, baya son shiga jama'a. Ya koma rayuwar kunci, ƙarshe ma ya yanke shawarar barin gidan. Rana tsaka Malam Ila ya shiga gidan ka masa abinci, amma ya neme shi sama ko ƙasa babu alamarsa. Ya ɓata ɓat kamar almara. Ranar da ya gudu cikin garin Kano kawai ya bazama. Ya kwana a titi kafin da safe ya ci gaba da yawatawa, har Allah ya kawo shi rumfar wata inyamura mai ƙosai. Sunanta Ebere, tana da marainiyar ‘yarta Roda da mijinta ya mutu ya bar mata. Ganinta da Zaid na farko Allah ya saka mata tausayinsa. Hakan ya sa ta kira shi. Menene sunanka? Ta tambaya cikin gurɓatacciyar Hausarta. Zaid. Zaid ya amsa mata kansa a ƙasa. Kai maraya ne? Sai ya girgiza kansa yana ɗaga kafaɗarsa ta dama. Ni maraya ne, ba ni da kowa. Mama Roda ta waiga ta kalli ‘yarta Roda da ke zaune a rumfa tana wasa. Za ka zauna da mu? Zaid ya ɗago da kansa ya kalli matar, sannan ya kalli ‘yarta. A take ya ga sirri kiɗa idansa sun koma masa Mamma da Aliyu. Ba jayayya ya amince mata. A ranar tare suka wuni a rumfar sai da ƙosanta. Bayan dare ya yi ta ɗauke shi da Roda ‘yarta suka tafi gidanta. Gidan ba wani babba ba ne, amma nata ne, kuma mallakinta ne. Ɗaki ɗaya ta bashi ta ce masa ya zamansa, daga yau shi ma ɗanta ne, kuma bata hana shi ya addininsa ba, zai iya ci gaba da yi. Dan daga wannan ranar zai da yi sabon ahali. Ga su dai ba musulmai ba, amma sun nuna masa karamci da halacci da ya kamata a ce ‘yan uwansa musulmai ne suka nuna masa. Mama Roda ta mayar da shi kamar babban ɗanta, Roda kuma ta ɗauke shi a matsayin wa. Sai suka koma kamar ‘yan biyu, duk da shi Zaid ɗin ya fita shekaru, amma hatta da kaya iri ɗaya suke. Mama Roda ta saka Zaid a makarantar su Roda, sannan ta biya masa kuɗin shekarun da zai yi har ya gama makaranta kamar yadda ta yi wa Roda ita ma. Dan ta ce akwai mutuwa, ba ta son ta mutu ta barsu cikin wani hali. Kullum da safe Mama Roda za ta haɗa kayan ƙosanta, kuma tare da su Zaid ɗin take tafiya. Idan suka je suka aje mata kayanta a rumfar da take sai da ƙosan, Sai su wuce makaranta idan a cikin sati ne. Bayan sun taso kuma kai tsaye rumfar tata za su wuce. Ba su suke dawowa ba sai rana. Idan sun dawo da rana za su zauna su huta. Idan suna da wani aikin su yi, idan kuma ba su da shi sai su hau aikin haɗa ƙosan yamma. Yamma na yi za su ƙara komawa, ba za su dawo ba sai wajajen 11, wani lokacin ma Roda tun a can take fara bacci. Sai dai zai da goyo ta su dawo gida. Zaid ya sake da su sosai, yana rayuwa cikin farin ciki. Dan mama Roda bata rage shi da komai ba. Ko azumi ne ya zo tana taya shi yin hidindimin azumin. Kuma duk sallah sai ta yi masa sabon ɗinki, kamar yadda take tafiya da shi can Enugu garinsu idan Christmas ta zo. Kuma hatta da ‘yan uwanta na can ba su nuna ƙyamarsa ba. Sannan ko da sau ɗaya ba ta taɓa masa tayin shiga addininsu ba, shi ma kuma bai taɓa musu ba. Dan ya ga kamar idan ya musu ma ba za su karɓa ba. Rayuwarsa ta ci gaba da wanzuwa a haka, cikin farin ciki da samun nasarori, kafin giftawa wata ƙaddara wadda ta tarwatsa komai na rayuwarsu shi da Roda, ta yi fata-fata da jin daɗinsu, ƙaddara ta hargitsa komai. To ai dama shi Ubangiji ba ruwansa, kuma kaɗan daga cikin ƙudurarsa ya cusa ƙauna tsakanin jinsi biyu, ko dai mace da namiji, ko mace da mace. Kai har a dabbobi ma waɗanda ba jinsi ɗaya ba, Allah yana saka ƙauna a tsakani. Inda za ku ga wata dabba ta ɗauki ɗan wata dabba ta riƙe kamar wanda ta haifa. To haka lamari da ƙudurar Ubangiji take. Lallai, to kowace ƙadara ce wannan ta Z wadda har ta shafi Rauda? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.